Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya, da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Alhamis, 22 ga watan biyu na shekara ta 2024. Ku kasance tare da mu a cikin labaranmu na hantsi. Daga ni naku wadda zan karanto muku labaran kuma in fassara, Ismail M. Jafar. A cikin labaran za ku ji cewa kakakin majalisar jihar Jigawa Haruna Aliyu ya tsallake shirin tsige shi daga kan kujerarsa. Mambobin majalisar sun shammace shi ne bayan ya tafi ƙasar Saudiya da gwamna Namadi. Daga bisani ya tsallake tsigewar. Haruna Aliyu ya gode 'yan majalisar tare da musu alƙawari, inda aka bayyana cewa jama'a dama sun fito sun tofa albarkacin bakin su ganin yadda aka yi shirin tsige shi baya ƙasar Najeriya. Bayan shekaru kusan 5 da barin kujerar mulki, tsohon gwamna zai tsinci kanshi a gaban kotu. Alhaji Abdul Fattah Ahmad ya yi mulki a jihar Kogi na shekaru 8 tsakanin shekara ta 2011 zuwa shekara ta 2019. Ɗan siyasar shine wanda ya gaji Abubakar Bukola Saraki. Za a kai maganarsa gaban alkali zargin cin dala biliyan 10. A ranar Juma'a ne EFCC za ta shiga kotu da tsohon gwamna Ahmad, inda aka bayyana cewa al'umma dama suna tsokaci ganin yadda EFCC ɗin take aikinta bilhaƙi da gaskiya. Haka zalika an bayyana cewa hukumar EFCC ɗin tana ƙwato kuɗaɗen al'umma a wajen masu sace kuɗaɗen al'umma su cinye, inda aka bayyana cewa ana musu fatan nasara da kuma Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa ganin yadda suke aikin su babu dare babu rana. Gwamna Fintiri ya alƙawarin biyan 'yan bautan ƙasa alawus ɗin naira 10,000 duk wata. Gwamnan na Adamawa ya bayyana hakan ne a jawabinsa wurin buɗe sansanin horas da 'yan bautan ƙasar na Batch 1A. Ya faɗa musu hidimansu su ɗauki jihar Adamawa tamkar jihar su ne. Haka zalika ya ƙara da cewa kada su yi kwankwanto, jihar Adamawa tamkar gida ne a gare su. Ya ce jihar Adamawa a shirye take ta karɓi dukkan wani al'umma da za su zo su, wanda matuƙar cewa za su kawo ci gaba ne a jihar Adamawa. Sojojin Najeriya na ci gaba da kakkaɓe 'yan ta'adda a jihar Borno. Jirgin yaƙin rundunar Operation Haɗin Kai ya yi lugudan wuta a sansanin ISWAP. Hakan na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan hallaka 'yan ta'adda 11 da kuma lalata sansaninsu. Haka zalika an bayyana cewa sojojin Najeriya suna samun nasara a yaƙin da suke da 'yan ta'adda a cikin ɗan kwanakin nan, yayin da suke buɗe musu wuta kan mai uwa da wabi. Haka zalika an bayyana cewa sun samu nasarori daban-daban akan 'yan ta'addan. Sojojin Najeriya dai suna buƙatar addu'ar 'yan ƙasar ganin cewa kullum sun ci gaba da samun nasara a yaƙin da suke da 'yan ta'adda a faɗin ƙasar. Ana zargin ministan makamashin Najeriya na cikin waɗanda suka yaƙi Tinubu a zaɓen shekara ta 2023. Jigon APC a Oyo ya ce gwamnatin Tinubu bata musu adalci ba, duba ƙoƙarin da suka bi da kuma bayar da ƙuri'un da suka yi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Ya ce wanda Tinubu ya naɗa minista daga Oyo shine ɗan takarar gwamna a Accord Party. Haka zalika sun buƙaci shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya duba wanda suka masa ƙoƙari da idon rahama, ganin cewa su ma ba su matsayi mai tsoka. Abin da ake tsoro ya fara aukuwa a faɗin Najeriya, yayin da al'umma dama ke tare motocin Dangote masu ɗaukan kayan abinci, ta tare motocin da ɗiban kayan abincin babu gaira babu dalili. Haka zalika an bayyana cewa idan aka ci gaba da kasancewa cikin wannan halin yunwa da ake fuskanta a faɗin Najeriya, motar abinci ba ta yi tafiya akan titi ba, inda aka bayyana cewa al'umma dama za su iya tare motar abinci a duk inda take domin kwashe kayan abincin domin gujewa kar yunwa ya kashe su. Kashin Shettima ya buƙaci 'yan Najeriya su yi haƙuri da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Mataimakin shugaban ƙasar ya ce Tinubu na da niyyar alheri ga 'yan Najeriya. Tsohon gwamnan na jihar Borno ya yi wa 'yan Najeriya albishir cewa nan da ƙanƙanin lokaci abubuwa za su daidaita. Haka zalika ya ƙara da cewa maimakon wannan ƙorafi da 'yan Najeriya suke yi, ya kamata kawai su dage da addu'a ganin cewa nan ba da jimawa ba insha Allahu za a samu sauƙi a cikin halin da ake ciki. Kashin Shettima ya bayyana cewa akwai ƙoƙarin da gwamnatin Najeriya ke yi ganin cewa an warware wannan matsala da ake ciki na yunwa. Haka zalika ya ƙara da cewa al'ummar Najeriya su yi haƙuri, abubuwa nan ba da jimawa ba za su saitu. Hankula sun tashi a garin Dutse da ke jihar Jigawa biyo bayan faruwar wani al'amari. Wasu da ba a san ko su wane ne ba sun kashe wata mata a gidanta. Haka kuma an gano gawar matar ɗauke da munanan raunuka, inda ake tunanin cewa an caccake ta ne da wuƙa tare da hallaka ta har zuwa lahira.
Yayin da darajar Naira ke ci gaba da faɗuwa kan dalar Amurka, Shehu Sani ya shawarci Kiristoci da Musulman Najeriya kan abin da ya kamata su yi, inda ya faɗa musu cewa ya kamata su mai da hankali ne wajen yin noma tare da farfaɗo da ci gaba wajen masana'antu da ake a faɗin ƙasar. Haka zalika ya ƙara da cewa talakan Najeriya ba shi da gata a yanzu face ya yi noma abin da zai ci, hakan kawai shine zai sa ya fi ƙarfin gwamnati. Sojojin Najeriya sun ragargaji 'yan ta'adda bayan biyo bayan wani hari da suka kai a jihar Kaduna, inda aka bayyana cewa sojojin Najeriya sun sheƙe ɗan bindiga, sun samu gagarumar nasara a Kaduna. Haka zalika sun kama wasu da ransu, yayin da wasu kuma suka tsere da munanan raunuka. Tsohon shugaban ƙasa Yakubu Gowon ya shawarci 'yan Najeriya kan matakin da ya kamata su ɗauka yayin da ake fama da matsanancin rayuwa a ƙasar. Yakubu Gowon ya faɗa musu cewa su ɗauki haƙuri ne gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a sake bata lokaci, inda ya bayyana cewa akwai kurakuran da aka tafka a gwamnatin da suka shuɗe, bai kamata a zuba ido ana zagin wannan gwamnati ba, inda ya shawarci 'yan Najeriya su ƙara ba da dama a gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ganin cewa an warware wannan matsalar ba da jimawa ba. Babban kotu a Kano ta yanke hukunci kan matakin dakatar da Rabi'u Musa Kwankwaso daga jam'iyyar NNPP, inda aka bayyana cewa tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso ya samu nasara bayan da kotun ta ayyana shi a matsayin wanda bai tsigu ba, inda ta bayyana cewa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso har yanzu cikakken ɗan jam'iyyar NNPP ne. Haka zalika ta bayyana cewa akwai wanda sai kirarin tsige shin wannan maganar su kawai soki buruɗi ne. Shugaban Majalisar Dattawa ya yi zargin cewa wasu daga gefe suka kitsa zanga-zangar da aka gudanar a Kano da kuma Minna da sauran jihohin Najeriya, inda ya bayyana cewa jam'iyyun adawa ne ke musu zagon ƙasa, yayin da al'umma kuma ke faɗin cewa ba wani jam'iyyun adawa, halin da suka tsinci kansu ne a ciki, ya kamata su fito su nuna ɓacin ransu ga gwamnatin tarayya, inda suka bayyana cewa idan suka tsaya suka shiru, yunwa ne zai hallaka su. Sojojin Najeriya sun kai sumame dajin Yadi a jihar Kaduna a ranar Talata da ta gabata. Kakakin rundunar sojin ƙasa ya ce dakarun sun raba mutum ɗaya da duniya, saura sun tsere. Ya bayyana irin nasarorin da sojojin suka samu yayin musayar wuta da suka yi da 'yan ta'addan. Haka zalika al'ummar Najeriya na ci gaba da fafata addu'a ganin cewa sojojin sun samu nasara kan yaƙin da suke yi da 'yan ta'addan. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Malam Muhammadu Buhari ya faɗa wa gwamnati ba shi da hannu a shirya badakalan da aka yi akan wutar Mambila, inda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa kawai wasu mutane ne mayaudara wanda suka yaudari ƙasar Najeriya suka shirya wannan yaudarar da suka yi kan wutar Mambila. Ahmed Musa da Abdullahi Shehu sun kwashi tabarraki a wajen mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Manyan 'yan wasan na Super Eagles sun kai ziyara ne na ban girma fadar sarkin Kano bayan kwanaki kaɗan da gudanar da wasan AFCON, inda ya bayyana cewa wannan gagarumar nasara da suka samu amma da ya kamata a yi alfahari da su. Jama'a dama sun fito da tofa albarkacin bakin su ganin yadda hukumar 'yan sanda ta bayyana dalilin kama shugaban Labour Party na ƙasa, inda aka bayyana cewa ana zargin sa ne da ƙoƙarin tada zaune tsaye tare da kuma da halasta riƙe bindiga a faɗin Najeriya.